Fassarar mafarkin hankaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kuna tare da mu insha Allah rabbi akan fassarar mafarkin hankaka. Idan har mutum ya yi mafarkin tsuntsuwa, wata tsuntsuwa da take baka mai ɗan dogon baki haka, ko kuma wani lokaci ba baƙa ba ce, tana zama a jikin ƙirjinta da ruwan toka ko fari, sauran jikinta kuma da baƙi, wato wata tsuntsuwa ce ba babba sosai ba, ita ake cewa hankaka. So idan mutum ya yi irin wannan mafarki, so me mafarkin hankaka yake nufi? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce mafarkin hankaka mafarki ne wadda yake iya nuni da mai mafarkin idan har yana cikin damuwa ko matsala, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi dama ya samu damar shawo kan matsalar da yake fama da ita. In kuma wata nasara yake nema akan wani harka da ya sawa gaba, malamai suka ce in Allah ya yarda zai samu damar yin nasara akan wannan abu da yake ƙoƙarin nema. In kuma yana cikin matsala, Allah zai ba shi ikon warware wannan matsala da ta dame shi. Sannan malamai masana mafarki suka ce in kuma har mutum ya ga ya kama hankaka ko ‘ya'yan hankaka, to malamai suka ce akwai wani mutum da mai mafarkin yake mu'amala da shi, mutum ne mai wayo, mai hikima, amma dai Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa mai mafarkin dama wajen ya shawo kan wannan mutumi, ya samu nasara a kansa, ko kuma su yi mu'amala, kuma mu'amalar ba za a cuce shi ba, kuma za a sami yadda ake da buƙata. Don haka wannan shine mafarkin idan mutum ya ga ya kama hankaka a mafarki, ko kuma ya biyo ta ya riƙe ko ya ɗauka. Wannan shine. Malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin ya kama hankaka a mafarki, malamai suka ce wannan mafarki yana ba da labari na samun iko ko kuma rinjaye akan wani lamari da ya shafi iyalansa. Ma'ana idan mutum mai iyali ne ko yana da wasu jama'a da yake ɗaukan nauyinsu, malamai suka ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon juya iyalan yadda ya kamata, da kuma iko na faɗa aji da hanawa da sawa a cikin iyalan. Malamai suka ce ko kuma mafarkin idan mutum ya yi mafarkin ya kama hankaka, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da mutum zai sami iko akan wasu mutane wanda suke da alaƙa da shi, wanda kuma ko suke aiki tare da shi ko suke mu'amala a tare da shi. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin ya kama 'ya'yan hankaka, ko kuma hankaka uwa da 'ya'ya, ya yi mafarkin ya tattara su ya kama, ko ya biyo zai kama su kuma ya kama su, malamai suka ce wannan mafarki idan har ya kama hankakar da 'ya'yanta, ko 'ya'yan hankakar, ko kuma hankakar ya kama ba tare da sun cutar da shi ba, ya samu dama ya kama su, to malamai suka ce wannan mafarki alama ce ta shi mai mafarkin zai tsira daga wata fitina ko kuma wani makirci da wasu mutane za su shirya masa. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon samun nasara akan wannan makirci da za a shirya masa, ko kuma wannan fitina da za ta fuskanto shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi nasara. Don haka mafarkin kama 'ya'yan hankaka ko ita hankaka ɗin, malamai suka ce mafarki ne wanda yake nuna samun nasara da tsira daga wani sharri ko wata fitina ko kuma wani makirci da za a yi masa. Don haka mafarki ne mai alkhairi insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan kuma ya ji tsoro wajen kama hankakar ko 'ya'yan hankakar, malamai suka ce ko kuma hankakar misali ya zo zai kama su, sai suka fara faɗa da shi, suna kawo marhari kamar za su cutar da shi. Malamai suka ce kafin ya kama su suka dinga faɗa da shi har ma ƙila ko ya gagara kamawa. Malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni da mai mafarkin zai fuskanci ƙalubale, ma'ana matsaltsalu daga gurin mutane, Kafin ya samu nasarar da yake nema. Ma'ana, mai mafarkin ana nuni da ya sa wani abu a gabansa, amma kafin ya kai ga gaci ko kafin buƙatarsa ta biya, zai fuskanci matsala, zai fuskanci damuwa. Don haka sai ya dage da addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tseratar da shi kuma ya bashi nasara, ya kiyaye masa wannan matsaltsalu a da suke bibiyarsa. Wannan shine insha Allahumma rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.